Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Yarima na a ofis ɗin Dr. Zainab kamar yadda ta buƙaci su gana akan matsalar Bilkisu. Cikin nutsuwa, Doctor ta soma yi wa Yarima jawabi. Allah ya taimake ka. Mun samu nasarar ceto rayuwarta da kuma ta bebi, amma a scanning ɗin da muka yi, cikin nata wata 6 ne kawai da 'yan kwanaki. Bebin kuma yana bayan mahaifarta ne, bai iya zama a cikin mahaifar nata bayan da ya dace, sakamakon wani gyambo da ke cikin mahaifar tata da yake cutar da bebi. Wannan gyambon ana gadon sa ne a family kadai. Wasu suna iya haihuwa da shi, wasu kuma idan ciwon ya kama mahaifarsu sosai ba za su iya ci gaba da haihuwa ba. Wasu ma ba za su iya samun ciki su haihu kwata-kwata ba. In fact, mahaifar ma ba ta da ƙwari. Zaman bebin a cikin mahaifan zai iya cutar da ita da bebin. Ba mu da yanda za mu yi akan hakan da ya wuce ɗaurin mahaifarta. Sannan ina son in sanar da kai cewa idan ta sake ɗaukar wani cikin bayan wannan, komai zai iya faruwa da ita, imma a rasa ta ko kuma a rasa bebin ko ma a rasa su baki ɗaya. I'm so sorry, sir. Ta ƙara shi maganar cikin girmamawa tare da miƙa wa Yarima result ɗin. Ya karɓa yana dubawa, hankalinsa duk ya gama tashi da jin bayanan likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da yake nanatawa akan harshensa. Babu wata mafita kenan, doctor? Cewar Yarima yana mayar da dubansa ga Dr. Zainab. Numfasawa ta yi ta ce, gaskiya ranka shi daɗe, mafita ɗaya ce. Idan Allah ya sauke ta lafiya, a yi mata aiki a cire mahaifar gaba ɗaya, sai ta zauna lafiya. Shiru Yarima ya yi gaba ɗaya, komai ya tsaya masa, ya ma rasa me zai faɗa. Hankalinsa ya sake tashi sosai. Ko da ya bar ofis ɗin, ɗakin da Bilkisu take ya nufa, a can ya tarar da Hibba zaune a gefenta, yayin da Bilkisu ke faman sheƙa baccin wahala. Miƙewa tsaye Hibba ta yi tana tambayar sa abin da ke faruwa bayan ta amsa sallamar tasa. Sai da ya ƙaraso inda take sannan ya dawo Bilkisu da ke bacci, ya mayar da dubansa a kanta, ya yi mata bayanin yadda suka yi da doctor. Ita ma hankalinta ya yi masifar tashi. Cikin tausayin Bilkisun ta sake ambaton sunan Allah. Ta koma ta zauna a sanyaye tare da goge siririyar ƙwallo da ta zubo mata. Lokacin sallah yayi, zan je na yi sallah. Ta gyaɗa masa kai ba tare ta ɗauke dubanta ga Bilkisu ba. Bayan fitarsa ita ma ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta tada sallar asuba. Ta yi azkar ta ci gaba da kai wa Allah kukansu akan ya magance musu ya kusanto musu da sauƙi a rayuwarsu. Bayan ta shafa addu'ar ba ta tashi daga inda take ba, ta ci gaba da sharar ƙwalla. A haka Yarima ya dawo ya same ta, ya tsira mata idanu tare tambayar ta dalilin kukan nan nata, duk da ya san baya rasa nasaba da halin da Bilkis ɗin take ciki. Gaza ba shi amsa ta yi, sai ma wani kukan ne da ya balle mata mara sauti. A hankali ya ƙaraso inda take tare da ɗago ta, ya sake duban fuskar ta ya ce, my dear, ko wani abu ne ya sake faruwa bayan tafiyata? Da sauri ta girgiza kanta, cikin ƙarfin hali ta soma cewa, ina tausayawa rayuwarmu ne mai cike da ƙalubale. Ba a gama wancan ba ga wannan, yanzu kenan fa Bilkisu ba za ta sake haihuwa ba bayan wannan. Na sani kana jin raɗaɗi a zuciyarka domin 'ya'ya rahama ne. Ni na gaza sama maka farin ciki a matsayina na matarka. Bilkisu da muke saka rai a kanta ita ma komai ya lalace. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarrabawar. Ta ƙarashe maganar tare da faɗawa jikinsa tana sake sakin wani sabon kuka. Gaba ɗaya ta ƙarasa kashe masa jiki da kukanta. Shi kansa ƙarfin hali kawai yake yi. A hankali ya ɗago ta yana duban ƙwayar idanuwanta ya soma cewa, Hibba, komai yayi tsanani yana tare da sauƙi. Komai na tafiya da lokaci kuma komai zai zo ƙarshe insha Allah. Idan kuma haka ƙaddarar mu take, to fa ba mu da yanda za mu yi da abin da Ubangiji ya nufe mu da shi, sai mu karɓa da hannu bibbiyu. Ya faɗa tare ɗauke idanuwansa a kanta da suka sauya kala. Ya goge mata fuskarta da ya ɓaci da hawaye da hannunsa, ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, ‘yar albarkata, ki koma gida ki je ki yi wanka ki kwanta ki rama baccin da baki ba a daren jiya. Na sanar wasu Ammi da Hajiya Babba, na san za su zo kuma za su turo hadimai. Girgiza kai ta yi a sanye ta ce, I'm sorry dear, ba zan iya komawa ba. Zan je dai na haɗo mana breakfast sai na dawo. Ta faɗa tare da mayar da dubanta ga Bilkis. Murmushi ya ɗanyi idan ya fahimci da tausayin Bilkisu ya yi tasiri a zuciyarta. Hibba tana komawa kuwa bata ɓata lokaci ba ta haɗa musu abin kari ta yi wanka ta shirya ta dawo asibiti. A cikin asibitin kuwa ƙarfe 8:30 iyalan mai martaba sun isa cikin asibitin, ba su samu ganin Bilkisu ba sai ƙarfe 9. A lokacin doctors sun gama duba Bilkisun don zuwa lokacin ta farfaɗo. Ba Hajiya Babba kaɗai ba, hatta Ammi sai da hankalinta ya masifar tashi da bayanin da Yarima ya yi musu akan lalurar Bilkis ɗin. Ita kanta Bilkis ɗin zuwa lokacin.
Ta san komai, ta yi kuka kamar za a raba ta da rayuwarta. Hajiya Babba kuwa tashin hankalinta ba zai misaltu ba, dan kamar an aiko mata da saƙon mutuwar iyayenta, dan kuwa ta ga ƙoshi kuma ta ga kwanan yunwa. Ammi ce ke da ƙarfin halin ba su baki da nusar da su kaddara. Gaba ɗaya ta gaza shawo kansu, haka dole ta zuba musu idanu. Ko da suka fito reception da Yarima, sosai Ammi ta yi masa nasiha akan hakan da kuma fatan wannan da ke cikinta Allah ya raba su lafiya. Ta ɗora da sanya masa albarka. Shi ma ƙarfe 10 ya koma gida, dan gaba ɗaya gajiya ce a jikinsa, ga rashin samun bacci da bai yi ba a jiyan. Hajiya Babba na zaune akan kujerar da ke gefen gadon Bilkisu, ta yi nisa cikin zurfin tunani da yadda lokaci ɗaya abubuwa ke neman dagulewa. Ta ɓangare ɗaya kuwa kukan da Bilkis ɗin ke yi ne ke ci gaba da dagula mata lissafi. Ya isa haka mana Bilkis, cewar Hajiya Babba. Ummi, kada ki hana ni yin kuka, domin ta haka ne kaɗai zan samu sassauci daga zuciyata. Shikenan ni a haka zan ƙare da ɗa guda ɗaya, ba zan sake haihuwa ba, ni kuma a haka zan ci gaba da rayuwa kenan cikin tawaya. Ta sake sakin wani sabon kuka cikin dasasshiyar muryarta. Numfasawa Hajiya Babba ta yi cikin zallar damuwa ta ce, ki kwantar da hankalinki mana, ni fa na lalubo mana bakin zaren matsalar. Ta yaya? Cewar Bilkis tana tsagaitawa da kukan nata tare da duban Hajiya Babba. Ƙwarai kuwa, wannan sharrin magauta ne da jifa, kuma ba kowa nake zargi ba sai wannan munafukar yarinyar Hibba da kike tare da ita. Goge hawayenta Bilkis ta ce, amma Ammi, kin san da ni da ke duk mun san matsalar nan ta samo asali ne daga family ɗinmu. Ta yaya zai zama daga gare ta ne wannan sharrin? Sannan kin san cewa a gidan nan ba za a taɓa ƙulla sihiri yayi tasiri wa ɗaya daga cikin ahalin gidan nan ba. Bilkis kenan. Kowane baba da babansa, ina nufin kowane tsafi da sarkinsa. Kafin da ke gidan nan sai dai idan ba a yi sa'ar mugun gogaggen bokan da zai iya karya shi ba. Kuma ki a tunaninki a banza za ta zira idanu ki iske ta da Abba, sannan kuma ki samu ciki ita bata samu ba, sannan ta zira miki idanu tana kallon ki. A banza ne za ta nuna san bata kishi da ke ba tare ta san tudun da ta taka ba? Na san akwai wannan matsalar a family ɗinmu, amma ki sani a cikin family ɗinmu babu wanda aka taɓa cewa za a cire wa mahaifa gaba ɗaya, sai dai a yi treating ɗinsa har ya haihu. Misali, ga mahaifiyarki nan da ciwon a jikinta kuma ta haife ku ta ci gaba da rayuwa. Ni kuma tun fil azal ban ma haihun ba, bare a ce ga irin tawa matsalar. Ki yi tunani mana. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci. Bilkis kuwa na ci gaba da juya zancen Ummi a zuciyarta. Gyara zamanta Ummi ta yi ta ci gaba da cewa yarinyar can tsinannen wayo ne da ita, babu kuma macen da za ta iya haƙura tana ganin kishiyarta da ciki bata ɗauki mataki ba, amma ki bar ni da ita, ta inda aka hau ai ta nan ake sauka. Sallamar Hibba ce ta katse su, gaba ɗaya suka mayar da duban su a kanta da hadiman da ta shigo da su ɗauke da warmers na breakfast ɗin da ta yi musu. Ƙarasowa ta yi ta duba Hajiya Babba ta gaishe ta. Hajiya Babba kuwa sai da ta yi ƙarfin hali kafin ta iya amsawa a daƙile. Cikin girmamawa hadiman suka gaishe da Hajiya Babba tare da Bilkisu da yi mata sannu. A sanye Hibba ta dubi Bilkis ta ce, ya jikin naki? Ɗauke kanta ta yi kafin ta iya amsawa da ƙyar a taƙaice. Da sauƙi, Allah ya baki lafiya. Gaba ɗaya suka yi mata banza. Ta duba hadimanta tare da umartar su da su ajiye warmers ɗin akan ƙaramin tebur ɗin da ke ɗakin. Dakatar da su Hajiya Babba ta yi da cewar, wannan na me? Breakfast ne na kawo, cewar Hibba cikin girmamawa. Ku ɗauke su ku mayar da su inda kuka fito da su, ni ma na saka a kawo mana, cewar Hajiya Babba tana jifan su da wani irin kallo. Jikin Hibba ya yi sanyi ƙwarai da gaske, ba za ta iya yin musu da Hajiya Babba ba. A take ta saka suka fitar da abincin, amma sam zuciyarta ba ta yi mata daɗi ba. Ita ma ganin babu amfanin ci gaba da kasancewarta a wurin ya sa ta yi musu sallama tare da fatan samun sauƙi ta baro ɗakin. Da harara Hajiya Babba ta raka bayanta tare da cewa, makira uwar bariki, yar iyayi kawai. Bilkisu kuwa kalaman Hajiya Babba ya sake ɗarsa mata tsanar Hibba don ta yi imani da zancenta. Idan haka ne kuwa lallai ta taro a radi da ka. Bayan kwanaki 5 jikin Bilkisu ya fara yin kyau, doctor ta sallame ta. Sai dai duk bayan kwanaki 2 tana zuwa tana treating ɗinta. Already dama tana under bed rest ne da kuma ƙauracewa miji har sai bayan ta haihu. Kuma dama dai babu uwar da take tsinanawa daga kwanciya sai cin abinci. A Diwal kuwa Hajiya Ruma ta saka wakilanta sun je dubo jikin Bilkis domin a ganinta ba sai ta zo ba tun daga Hajiya Babba nan a wurin. A cikin gida kuwa kowane hadimi sai da ya je ya yi wa Bilkisu sannu. Bangaren mai martaba kuwa damuwar da ya shiga a batun lalurar Bilkis ta gaza boyuwa har sai da ta bayyana a fuskarsa. Da yamma mai martaba yana ƙayataccen garden ɗinsa akan wani lallausan kafet mai ɗauke da manya-manyan throw pillows. Ammi na gefensa tana serving ɗinsa da fruits. Yanayin yadda ya nisa a cikin tunani ya tabbatar wa da Ammi har yanzu yana cikin damuwa ne. A sanye Ammi ta numfasa ta dube shi ta ce, Allah ya taimake ka. Wannan damuwar da kake sakawa a ranka ba za ta sauya komai na abin da Allah ya kaddaro ba. Don Allah ko dan lafiyarka ka rage wannan tunanin. A sanye mai martaba ya ajiye tufar da ke hannunsa ya tashi zaune a sanye ya kira sunan Ammi. Fulani ita ma ta amsa cikin sanyin jiki Tare da ci gaba da sauraron sa ya ɗora da cewa, Abba shi kaɗai ne namijin da na mallaka ciki da wajen rayuwata, shine kuma wanda a duk lokacin da rayuwata ta ƙare zai ci gaba da jagorantar wannan karagar mulki kamar yadda na haife shi. Ni ma ina so na ga magajin magajin wannan masarautar kafin numfashina ya datse. Ina so na ga jikokina, na yi wasa da su, na yi musu hira. Amma kin ga yadda al'amura ke wakana, shekarun Abba kullum daɗa ja suke yi. Bana so ya hau karagar mulki ba tare da shi ma yana da nasa magajin ba. Na san shi kansa yana cikin damuwa, sai dai za mu ci gaba da kai kukanmu ne ga Ubangiji akan ya kawo mana ƙarshen wannan jarrabawar a rayuwarsa da sakamako mai kyau. Shiru Ammi ta yi na ɗan wani lokaci, ita ma zuciyarta duka babu daɗi, don ita ma ɗin ƙarfin hali ne kawai take yi, amma abin na damunta matuƙa. Numfasawa ta yi ta ce, Allah ya taimake ka, kar mu fitar da rai daga rahamar Allah, kamar yadda ka ce za mu ci gaba da addu'a, sannan ita ma Bilkis ɗin za mu ci gaba da addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Amin ya Allah, cewar mai martaba yana sauke ajiyar zuciya. Misalin ƙarfe 2:30 Hibba na zaune a falonta bayan ta gama lunch, ta kunna TV tana kallon tashar Al Jazeera sosai ta yi nisa da kallonta. Shigowar Hajiya Babba a falonta ya saka ta kashe kallon tare da miƙewa tsaye cikin faɗuwar gaba tana amsawa Hajiya sallamarta. Ta rasa dalili a duk lokacin da ta yi arba da Hajiya Babba sai gabanta ya faɗi. Bare wannan shine karo na farko da ta taɓa zuwa ɓangarenta, kuma zuwa da kanta ba saƙo ba. Ƙarasowa Hajiya Babba ta yi, ta zauna ta nuna wa Hibba guri, ita ma ta koma ta zauna a sanye. Barka da zuwa ranke daɗe, ba shi ya kawo ni ba. Cewar Hajiya Babba fuskar ta ɗaure tana ci gaba da kallon Hibba. Shiru Hibba ta yi tare da yin ƙasa da kanta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A ranta tana jin babu alkhairi ga zuwan Hajiya Babba gurinta. Ke kan mai Bilkisu ta yi miki ne, mai ta tsare miki, laifinta kawai dan ta auri mijinki kuma za ta haihu ke baki haihu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hibba ta faɗa cikin tashin hankalin jin abin da ke fitowa daga bakin Hajiya. Muryar ta na rawa ta ci gaba da cewa, ranki ya daɗe, ban fahimci abin da kike ƙoƙarin cewa ba. Ta kwatsa wa Hibba tsawa wadda ta sake ɗaga mata hankali. Hajiya Babba ta ɗora da cewa, sa idon ki cikin nawa, ni ba kalar shashashan mutanen nan ba ne da ƙananan yara 'yan bariki irin ku ke raina wa hankali. Kin san abin da nake nufi, don haka bari in sake fito miki a mutum. Wannan kullun da kike yi na ƙarƙashin ƙasa shi zaki je ki kwance, ta inda kika hau dole ta nan zaki sauko, idan kuma ba haka ba wallahi karo da ni babu daɗi. Zuwa lokacin kuwa Hibba kuka take yi mara sauti, muryar ta na rawa ta soma cewa, ranki ya daɗe, ban taɓa nufin cutar da kowa ba, zuciyata ba ta nufin kowa da sharri, har ga Allah ban ɗauki Bilkis a yanda kike tunani ba. Kira Allah yi min shiru, na faɗa miki na fi ƙarfin barikinki da alayanki. Na san ba za ki zuba mata idanu ta auri Abba ba kuma ki bar ta har ta haihu da shi. Dole akwai munaƙisa a ranki. Sai dai ina mai sake gargaɗinki da ki warware dukkan abin da kika kulla a ƙasa. Domin kuwa Bilkis ta zo gidan nan ne don ta haihu, kuma bata zo don ta rabu da Abba ba. Idan kunne ya ji, jikinki da lafiyarki za ta tsira. Ta ƙarashe magana tare da miƙewa tsaye ta nufi ƙofar fita. Ta juyo tana kallon Hibba da zuwa lokacin ta ajibi da mamaki gami da baƙin ciki ya kafe mata hawayen idanuwanta. Ki kiyaye wasa a gaban rijiya don ruwa zai ci ki. Karo da ni ba zai miki daɗi ba yarinya. Tana kawowa nan a zancenta ta figi ƙofa ta fice. Hibba kuwa rinsa idanunta ta yi da take ji kamar an watsa wa barkono a cikinsu. Wani irin zafi take ji yana yawo tsakanin zuciyarta zuwa makoshinta. Sai ta riƙe kanta da hannunta wanda take ji kamar zai fashe, sannan ta sake samun nasarar fashewa da wani irin kuka. Tana mamakin rayuwar nan da ba a ɗauki ƙazafi a bakin komai ba. Akan me za ta cutar da Bilkisu? Kenan idan ta yi hakan ba ta yi imani da ƙaddara ba, ba taɓa nufin kowa da sharri ba. Me yasa Hajiya za ta yi mata irin wannan ƙazafin? A tunaninta dukan wata riba da za ta samu na cutar da wani mahaluki iyakar shi nan duniya, a lahira kuma za ta girbi illar hakan. To me yasa za ta yi hakan bayan ta yi imani da Allah da abin da ya kaddaro mata? Sai ta ci kukanta mai isarta kafin ta wuce ban ɗaki ta wanke fuskarta. Sai dai har lokacin miyagun kalaman Hajiya Babba ba su daina yi mata amsa kowa a kunnenta ba. Bayan ta wanke fuskarta ta fito daga ban ɗaki, wayar ta soma ƙara. Ta duba ta ga Bahijja ce, bata ɗaga kiran ba don bata cikin yanayin da za ta iya responding call ɗin. Sai ta kira sau biyu, a na ukun ne Hibba ta ɗaga. Bahijja ta gaishe ta cikin girmamawa ta ɗora da cewa, anti na dame ki da kira ko? Murmushin ƙarfin hali Hibba ta yi ta ce, babu komai Bahijja, ya su mama da daɗi? Dadi baya ƙasar, mama kuma tana falanta. Na kira ne dama don na gaishe ki. To shikenan, nagode Bahijja. Cewar Hibba tana murmushi. Shiru Bahijja ta ɗanye kafin ta ɗora da cewa, amma anti, are you okay? Na ji muryarki kamar tana rawa. Ko akwai abin da ke damun ki ne? No, daga bacci na tashi. Shiru Bahijja ta yi tana ci gaba da nazarinta kafin ta yi mata sallama ta katse kiran.
Bahijja dai haka kawai ta ji a ranta akwai abin da ke damun Anti Hibba. Idan ba za ta iya sanar mata ba, za ta haɗa ta da mama kawai, dole ne ta sanar mata don ta san antin tata ba dai zarfin ciki ba. Ai kuwa a falo ta iske mama tana kallo, cikin nutsuwa ta sanar mata da komai. Ita ma mama sai ta ji ta damu. Ai kuwa ta ɗaga waya ta kira Hibba. Ko da Hibba ta ga kiran mama, ta tabbatar Bahijja ta sanar mata da wani abu. Ko da ta ɗaga kiran kai tsaye, mama ta soma tambayar ta abin da ke damunta. Don ita ma ta ji muryar ta ba daidai ba. Kuka ne ya ƙwace wa Hibba, hakan ya sake ɗaga wa mama hankali. Ta tabbatar tabbas akwai damuwa. Tana kuka ta sanarwa da mama komai. Shiru mama ta yi na ɗan wani lokaci. Ita ma tana jin wani iri a zuciyarta kafin ta numfasa ta ce, "Ki fitar da wannan damuwar a ranki. Allah ya ga zuciyarki ya kuma san ke wace ce. Kar ki nemi yardar kowa sai ta Allah. Idan Allah ya yarda da ke, to komai yayi kyau. Kar ki sake saka wa ranki damuwa akan hakan, kin ji? Duk mai nufin wani da sharri, Allah ya mayar masa kansa." Da haka mama ta samu ta kwantarwa da Hibba hankali tare da sake bata shawarwari kafin suka yi sallama. Karfe 3:12 na dare, Hajiya Babba ce ke ta faman kaiwa da kawowa a ɗakinta tare da zancen zuci. Kafin faruwar matsalar Bilkisu tana da yalwatattun ƙofofin nasara na cikar burinta, amma a yanzu kowace ƙofa ta kulle, sai ƙofa ɗaya shine ta zuba ido ta ga me Bilkisu za ta haifa, mace ce ko namiji. Idan bata haifi namiji ba ta haifi mace, shikenan ta tashi a tutar babu, tunda Bilkisu ba za ta kuma sake haihuwa ba bayan wannan. Ita haka za ta ƙare kenan, babu abin da za ta mora a masarautar nan, babu abin da za ta bari a dinga tunawa da ita ko bata nan, shikenan ko bayan ranta an shafe tarihinta kenan a wannan masarauta. Gaskiya da sake. Sai ta yi zumbur ta tashi tsaye kamar wacce aka tsikara tana girgiza kanta. Ba za ta taɓa barin haka ya faru ba. Ta tabbatar ƙarshen ta mai martaba ƙila ya sake saka Abba yayi wani auren. Daga ita har Bilkisu sun faɗi ƙasa warwas. Ba ta zancen Hibba don ita ta san ta gama da ita. Bambancinta da hoto a gidan shine motsi. Idan har kuwa zarginta ya tabbata tana da sa hannu a matar Bilkisu, sai ta sake ɗanɗana mata kuɗarta, sai ta saka ta yi nadamar dan me take ci gaba da rayuwa ma bata mutu ba. Matakinta na gaba shine idan har ta rasa damar ta ɗaya tilo, to sai dai a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, mai kan uwa da wabi kowa ma ya rasa. Tun bayan da Hibba ta gama waya da mama ta samu nutsuwa, amma lokaci-lokaci idan ta tuna miyagun kalaman Hajiya Babba a kanta takan shiga damuwa. Bata sanarwa da kowa zuwan Hajiya Babba wurinta ba, don har Yarima bai san wainar da ake toyawa ba. Tana tafe cikin nutsuwa, hadimar tana biye da ita, hannunta ɗauke da faranti da aka jira drinks da ruwa. Kai tsaye balcony ɗinta suka nufa da aka sake gyara shi don zuwanta. Zama Hibba ta yi a ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin, hadimar ta ajiye mata drink ɗin akan medium table wanda ke kusa da Hibba. Za ta tsiyaya mata lemon a cup, Hibba ta katse ta da cewa, "Ya isa haka, ba sai kin yi ba, za ki iya tafiya." Risinawa hadimar ta yi ta farta, "Na barki lafiya, shugabata." Gyaɗa mata kai Hibba ta yi sannan ta tafi. Cikin nutsuwa Hibba ta tsiyayi lemon kwalin a glass cup, ta kurɓa a hankali tare da sauke ajiyar zuciya, tana ci gaba da kallon yanayin compound ɗin wurin mai tattare da nutsuwa da ɗebe kewa. Shi yasa ba ta rabo da zuwa gurin nan, musamman idan wani abu na damunta. Sosai take jin nutsuwa na shigarta. Ta sake kurɓar ruwan lemon kafin idanunta su sauka akan kujerar da ke fuskantar ta mai ɗauke da wani farin envelope. Tsirawa envelope ɗin idanu ta yi, ba ta raba ɗayan biyu cewa wannan saƙon nata ne kamar yadda aka saba ajiye mata. Cikin sanyin jiki ta ajiye lemon da ke hannunta, ta miƙe ta isa gurin kujerar, ta dawo ta zauna, ta warware envelope ɗin, ta soma karanta takardar da ta gani a ciki. "Allah yana ta fallasa asirin maƙiyanki, da sannu zaki gane su. Ba zan faɗa miki kai tsaye ba, sai dai alamomi sun fara bayyanar miki da su. Salin alin za su faɗa cikin rijiyar da suka haƙa. Na barki lafiya, ranki ya daɗe." Ɗauke idanunta ta yi akan takardar tana nazari. Zuwa dai yanzu ta daina tsoron ganin irin wannan saƙon. Ta fahimci kowaye yana da dalilinsa na ɓoye kansa, amma su waye maƙiyan nata? Ta tambayi kanta tare da gyara zamanta tana ɗan yamutsa fuskarta. Ba ta da wani mai nuna mata ƙiyayya a fili, ko dai Hajiya Babba ce? Zuciyarta ta buga da ƙarfi don tsoron abin da tunaninta ya bata. Kenan shi yasa take ganin kamar tana da hannu a cikin rashin lafiyar Bilkisu? Lallai komai zai iya yiwuwa. Tana da sa hannu kenan a cikin matsalar sihirin da ke jikinta? To amma ta yaya? Ta fito da tambayar fili daga ranta zuwa bakinta. A hankali ta soma tunano abubuwan da ya faru da kalaman da Bilkisu ta gaggaya mata a ranar da aka tabbatar da tana da ciki, da yadda Hajiya Babba ta yi halin ko kula A gabanta. Sannan uwa uba ƙazafin da Hajiya Babba ta ɗora mata na son lalata cikin Bilkisu. Lallai biri yayi kama da mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a hankali, jikinta na rawa. To amma wace ce ke bankaɗo mata waɗannan bayanan sirrin? Ko wace ce ma tana da kusanci da Hajiya Babba. Idan ta kasance da hannun Hajiya Babba a matsalar ta, ba za ta taɓa yafe mata ba, domin ta cutar da ita. Tana kuma fatan Allah ya buɗe dukkan wani mugun nufi da ake yi a kanta. Ta ɗora yatsanta akan kumatunta ta share ƙwallar ta zubo mata. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.